La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Dakata, sannu, sannu, an riga an gama. An gama. Sannu, sannu, kada ka samu damuwa, insha Allah za ka samu lafiya. Aiki yayi daidai. Insha Allah. Yanzu za ka koma gida, za a tafi da kai. Bayan sati 2 in Allah ya so ya yarda sai ku dawo sai a ƙara duba ka. Allah ya baka lafiya.
Alhaji, na gode, Allah saka da alheri. Amma ni ina roƙonku arziki. A taimaka a banna a nan.
A baka anan? A, ai ban da inda zan jinya ka. Gwara a mai da kai gaban iyalinka, za su fi baka kulawa fiye da nan gurin. Ka yi haƙuri. Insha Allah ka samu lafiya. Bayan sati 2 za a dawo da kai sai a ƙara dubawa. Sannu, Allah ya sauke.
Alhaji, ni ba ni da kowa ana. Ba anan nake ba. Saboda haka in dai ba za a banna a nan ba to a taimaka. A kai ni masallaci inda al'umma annabi suke. Na san ba za a rasa masu kulawa da ni ba. Har in warke.
Akaram kallahu, ina ganin ba zai zama da matsala ba tun da ya faɗi cewa ba shi da kowa kuma bai san inda zai je ba. Kuma ga wannan matsalar ta faru da shi ta dalilinmu. Insha Allahu alfarmar Rasulillahi ba za mu rasa inda za mu ajiye shi ba.
Masha Allah.
Nawa ne haƙƙin?
A Alhaji, ai wannan dillin lura ce, duk abin da ya samu ba komai. Alhamdulillah.
To, bawan Allah, idan ka kalli wannan al'amari sai mu ɗauke shi a matsayin hukunci ne na Allah, kuma ƙaddara ce da Allah ya ƙaddaro mana. Yau ga ka a cikin gidana babu dangin iya babu na baba, in ji Hausawa. Amma dalilin wannan ƙaddarar tsakanina da kai yanzu mun zama ‘yan uwa. Ina roƙon Allah ya baka lafiya, kuma ina roƙonka da ka yafe min ba bisa wannan al'amari da ya faru ba na yi ne don in cutar da kai ba. Haka Allah ya kaddaro. Ina fatan Allah ya baka lafiya, Allah ya kiyaye na gaba. Sai wata alfarma da nake nema a gare ka, ina son ka gaya min sunanka ba don komai saboda in dinga kiranka da sunanka.
Alhaji, ni dai abin da ake kira na sunana Ɗan Bala.
Ɗan Bala. To Allah ya baka lafiya, Ɗan Bala. Wayannan bayan Allah da ka gani tare da su, wannan mai gadin gidana ne. Gaya mishi sunanka.
Sunana Ɗan Haru mai gadi.
Ɗan Haru mai gadi muke kiran shi. Kai Ɗan Haru, abin da nake so da kai, yanzu aikinka ya ƙaru. Za ka dinga yin gadi da aikace-aikace da ka saba, kuma za ka dinga kula da shi. Alƙawari ɗaya zan maka, da yardar Allah zan ƙara maka bisa salarinka, tunda aikinka ya ƙaru. To Allah ya albarka. Wayannan yara da ka gansu a tare da ni, ‘ya'yana ne, arzikina kenan da Allah ya bani a yanzu.
Allah sarki.
Wannan shi ne babba, shi ake kiran shi da Barhama. Ka san mu nan gida, gida ne na almajirai, gida ne na 'yan ɗariƙa. Shi za a ga sunan bayan Allah.
Allah sarki.
Barhama Inyas kenan. Shi kuma wannan Khalifa Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Insha Allah. Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya. Na'am.
Fatiha da Salatul
Sannu da zuwa.
Ya me jiki?
Jiki da sauƙi. Abin takaici da baƙin ciki na shine mijina ya karye, wai sai wani Haru mai gadi zai kira ni yake gaya mu. Wai har an gama ma ɗora shi.
Amma haƙuri zaki.
To,
Shi ma da aka riga aka ɗaura shi, ai wasu ma suka samu irin wannan hasari ana duke su da karyare a zajafa a gida.
In ma ba su ɗora shi ba haka zai zo ya zauna. Ai wannan rainin hankali ne da rainin wayo. Ke yanzu talle ya isa ya miki haka?
Ko kaɗan, amma fa haƙuri zaki yi, ki je ki gaishe shi.
Ta! Mutum sai bakar zuciya. Ai kin san sisi sisi na ba zan sai mishi abu ba in je in kai mishi ya ci gaba da zama a can.
To ai ko lemu dai zaki iya siyo ki je ki gaishe shi dan Allah.
Ai ya ci gaba da zamansa a can ba zan siya ba.
A hayya ya galiba lalibiye. Ha? Wai ya haka ne? Baba.
Na'am.
Na ga kwanan abinci na ba komai.
Ubanka ya siyo an dafa ne?
Amma dai da shi ki ba shi ne.
To ga mata.
To abin nan ne dai da ka tsana wai shi tuwo. To shi ne in za ka ci ka ɗauka gashi nan a ɗaki.
Me?
Eh.
Me kika ce akwai?
Tuwo.
To Allah ke. Tuwa sai manyan arna.
Ai lallai kuwa to ai mu ne manyan arna.
Lallai kam tunda mu shi muke ci.
Shi ne.
Tunda muka taso a karkarar da mu shi muke ci.
Ni wallahi Lagos ma zan kuma da kin gana mutum ya samu kuɗi shinkafa amma a tuwo a san problem. Tuwo kuma hayya galiba lalibiye.
Allah ya ma Alhaji albarka. Allah ya saka mai da alheri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa Allah ya jikin naka.
Da sauƙi.
Allah ya baka lafiya. Da fatan ka gane waɗannan.
Na gane su.
Alhamdulillah. Wato mai gadi na shi na sa ya buga musu waya ya ji inda suke, na sa shi ya je taho mun da su. Domin bai kamata a ce tsawon lokaci irin wannan a shafe ba su san halin da kake ciki ba. Kai ma baka san halin da suke ciki ba, kuma iyalanka ne, kuma akwai haƙƙinka a kansu. Kazalika akwai haƙƙinsu a kanka. So sai daga ya dace in kawo su ku gana. Allah ya baka lafiya. Allah ya sauke.
To amma Alhaji, da ka shawarce ni kamun.
A ba komai, kar ka damu, ba komai. Ai shi al'amari na rayuwa babu abin da yake da farko kuma a ce ba shi da ƙarfi sai ikon Allah.
Haka ne.
Allah ya muku albarka.
Na gode.
Gashi. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Masha Allah.
Gida. An zo nan an samu irin wannan abu an manta da mu a karkara. Ko?
Ƙato shi nan duba.
Ci, ci, ci.
Saboda Allah, baba, yaushe rabona cin ayaba da lemu haka? Ka ci ina ɗan shayi. Shi ma labari kika ban kika ce makota ne suka kawo.
Wannan haka yake, amma shi ya zo ya samu ya yi shiru a nan.
A'a. Rabona ne. Ci ayaba baba, ci ayaba. Ayaba baba. Ni ma bari in ƙara.
Wai kukan me kike yi? Wannan ai kukan munafunci ne. Duk ba ku kuka sani cikin wannan halin ba. Duk ku kuka ja. Ni dai na tsinci kaina kawai a wani yanayi. Yanzu kina kukan munafunci.
Ni ba ba kuka nake yi ba, saboda kakari.
Takaici na da bakin ciki na shi. Ka baro mu a can karkara muna fama da tuwo. Dan nan kullum sai yayi magana akan tuwon da muke bashi. Ka zo ka samu wa'ina abin ka yi shiru ka manta da mu.
Ci ayaban nan baba kin.
Allahu akbar.
Ci ayaba baba, ci ayaba kin ji?
Ka ganka?
Mai gida.
Ka ganka?
Mai gida.
Wato ma ke ba laluran da nake tattare da shi ya dame ki ba. Abin da kika zo kika tarar.
Babban ayaban nan kara, ba ni in kara. Ina taɓa ganin mara lafiyan ma da yake ba irin baba. Na nan wallahi ba inda sani bari mai gidan yazo.
To, duk ki gama, duk ku gama.
Baban ƙara ɗaya.
Wannan garin ba ni kamar yadda na bakku.
Rike mana to mun je gida.
Mu riƙe mutuwa. Ta bijan wallahi ta ce ba ko gidan ba zan shiga da ita ba. Ta. In ku ba ka ba wallahi in yi ihu mai gidan nan ji.
Kai, kai.
A'a. Ko gidan ba zan shiga da ita ba.
Dan Allah, ku saurara. Dan Allah, ku rufa mu asiri. Ni nan da mutunci na yake. Kar ku zuba mun da mutunci. In kuma ba ku bari wallahi zan kira in sa mai gadi fita da ku.
To ba bari mun asiri ya wuce lemo da abin da ka samu?
Shi ne magana.
So.
Ni dai yanzu ku tashi ku fita kuma ni.
Ha. Ta.
Salamu alaikum.
Tashi ku fita kuma.
Baba ni fa.
Koran mu ma kake.
Alaikum salam.
Alaikum salam.
A'a, Allah sarki.
Sannan, sannan, sannan Alhaji.
Allah ya saka da alheri.
A'a. A'a. To a ƙaro wannan kayan furtun ma.
Eh, a ƙaro
A'a. A'a.
Wallahi na ba.
Alhaji.
a ƙaro.
Na'am.
A bar shi sai an jima.
Na?
A bar shi. Allah ya saka rai. A bar shi sai can an jima.
A to kuma dai tunda su suna buƙata.
A'a. Eh.
Eh, ina zuwa,
Alhaji Allah ya ƙara arziki.
Allah sarki,
ina zuwa, ina zuwa.
Ga farantin Alhaji.
Allah ya ƙara girma.
Eh.
Hawa baba dan Allah. Hawa baba dan Allah.
Ashe dama ka saba, kai dama ɗan baƙin ciki ne.
Hawa. Wallahi iyalan naka ma.
Haka kai dai ba za ka taɓa canza wannan halin naka ba.
Wallahi ni ban san ma me yasa ka haife ni wallahi. Hawa.
Har yanzu baka ba halin gaba.